Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 18. Zaman ɗaki ni kaɗai fa zan dawo yi. Ba sai ki zo mu dawo ɗakin tare ba? Fito da idanu ta yi, kai, rufa niki saya, ai sai Hajiya ta sani a turmi ta kirɓe. Dariyar mara sauti Zara ta yi tana faɗin, Allah ya shirye ki Kandala. Muna tare babu mai raba mu. Tana zaune a ɗakin wanda ya zame mata komai, in har ba aiki take ba to tana ɗaki ita kaɗai kamar mayya. Kamar koyaushe tana zaune ta idar da sallar la'asar tana karatun Alkur'ani, wayarta ta yi ringin. Sai da ta kai aya sannan ta ɗauki wayar wacce har kiran ya tsinke wani kiran ya sake shigowa. Ta ɗaga. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Barka da yammaci Gimbiya. Barka da juna yaya Mahmud, ya gida? Lafiya lau. Ki fito na zo ina ƙofar gida. Fito da idanu ta yi a ɗan tsorace ta ce, wani ƙofar gida? Wanne gida kike a yanzu? Kin ga da zan dawo ne? Na biya ta wajen mama ta bani adireshin. Tun da ke kin ƙi bani. Shiru ta yi har ma ta rasa me za ta ce. Kin yi shiru. Ga nan fitowa. Ta faɗa jiki a sanyaye bayan ta ajiye wayar ta yi shiru tana tunanin yadda za ta yi. Ita sam ba ta zo zuwansa ba har ga Allah. Ba ta son damuwa, gida ba nasa ba, ta zo ta kawo shi wata matsalar ta biyo bayan zuwan nashi. Tashi ta yi a sanye ta fito. Ɗakin momi ta shiga ba kowa, hakan ya sa ta sauko ƙasa ta samu tana falon. Sanu da hutawa, banza ta mata, ajiyar zuciya Zara ta yi kafin daga bisani ta ce, dama yayan Halima yayan Hafiz ne ya zo, zan je mu gaisa. Ko babanta ne shi, me ruwana? Kinga, don Allah kama gabanki. Ni sha'ani in dai naki ne babu ruwana da shi. Idan ma maza za ki dinga kawowa suna kwana a ɗakin naki ko a jikina. Ai ‘yar so ce ke, ta fi ‘yar masu gida. Dafa kan kujera ta tana kallon ƙasa. Ba za ki ɓace min da gani ba. Farin wajen ta yi da sanyin jiki ta fita. A tsaye ta same shi sanye cikin farin yadi ya sha kyau. Dama can ya fi Halima kyau nesa ba kusa ba. Sakin fuskar ta tai kamar ba komai. Sani da zuwa yaya. Kafe ta yi da idanu ji yake kamar ya janyo ta ya haɗiye don so. Yauwa, sannu ƙi baƙi. Kai yanzu sunan da zaka raɗa min kenan? Ta yi maganar tana dariya marar sauti. Eh mana, ko yaushe na ce zan zo sai ki ta doɗewa zuwan nawa. Kai haƙuri, yanzu ba gashi ka zo ba. Da mama ta taimaka ta faɗa min wajen ba, ai dai na ba da haƙuri. Bismillah mu shiga daga ciki. Motar Hafiz ce ta kunno kai yana hon, hakan ya sa suka tsaya daga gefe. Mai gadi ya buɗe masa bayan ya shiga suka gaisa. Ka kuwa je wajen Halima? A'a, ban ma san hanyar da ake bi a je gidan nata ba ai. Ballantana har na je. Ai ko ya kamata a ce ka je. Manta da zancen zuwa wajenta. Ke ba gashi na zo wajenki ba? Shine abu mafi muhimmanci a wajena. Murmushi ta yi kafin daga bisani ta ce, mu je ku gaisa da yaya Hafiz. Shi ma jiya ya dawo daga tafiya. Kallon ta yi kawai ya kawar da kansa ba tare da ya ce da ita komai ba. Kaji, shi ne ya kamata ai ya zo mu gaisa a matsayina na yayan matarsa ko? Idan kuma kin ce na je a matsayin yayan matata shikenan sai mu je. Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi. Hafiz yana fitowa daga mota ko kallon su bai yi bai shige ciki. Mu je, ya riga ya shiga cikin gida. Falon baƙi ta kai shi bayan ya zauna za ta fita ya ce, ina kuma za ki tafi? Zan kawo maka ruwa ne. Dawo ki zauna, na gode. Haba dai, ai ba zai yiwu ba. Da gaske nake, na gode. Zama ta yi a ranta tana gode wa Allah dan tana tsoron zuwa ɗauko ruwan ya janyo a faɗa mata baƙar magana. Ransa ɓace ya shiga falon, zama ya akan kujera yana huci. Momi ta kalle shi tana faɗin, lafiya na ganka cikin damuwa? Waye na ga Zahara tana magana da shi a waje? Ta ce, yayin matarka ne shi, wai ma tsaya, menene matsalar ka dan tana magana da wani? Ta masa tambayar da mamaki a fuskarta. Ba komai, ya ba ta amsa Yana ƙoƙarin ɓoye damuwar da take zuciyar shi. Ina wuni? Lafiya lau, ya gajiyar tafiya? Alhamdulillah. Kai da ka tafi da niyyar sati 3 sai gashi kwanan ka 10 ka dawo. Ajiyar zuciya yayi kafin daga bisani ya ce, na gama abin da na je yi ne da wuri, shi yasa na dawo. Kai dai tun da ka bar matarka, ai ba za ka iya daɗewa ba. Murmushi kawai yayi. A zahirin gaskiya ba haka ba ne. Sai dai idan zai shekara yana faɗa mata ba wai yarda za ta yi da shi ba. Na ga Anwar ma ai koyaushe suna tare da Zahra. Na ce ko 'yar gida za a yi ne? Zuciyarsa ta yi wani irin bugawa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Momi, Anwar da Zahra ne suke tare? Ya yi tambayar muryarsa na sarƙewa. Eh, ai na ɗauka ka sani. Tashi ya tsaye yana faɗin, zan tafi asibiti. Akwai abokina da ya kira ni ina hanya yake faɗa mini ya zo asibiti ya kawo kakarsa. To Allah ya bata lafiya. Amin. Ya fice ya bar Momi da mamakin dalilin damuwarsa da Zara dan ya ganta da wani. Kanta ƙasa duk jinta take yi a takure, musamman kallon da yake mata. Kin yi shiru? A'a, ba shiru na yi ba. To me kika yi? Ya yi tambayar yana mai kafe ta da idanu. Murmushi kawai ta yi, gyara zaman sai kafin daga bisani ya ce, Zahra, ke ƙanwata ce, babu ɓoye-ɓoye a tsakaninmu. Idan har kin ji a ranki ban yi miki ba a matsayin wanda za ki zaɓa abokin rayuwarki, ki fito ki faɗa min gaskiya. Duk da ba zan so na ji hakan ba, sai dai kuma son da nake miki so ne na gaskiya, ba wai so na son kai ba. Shiru ta yi har ma ta rasa me za ta faɗa masa. Magana ta gaskiya ba ta taɓa jin son shi a ranta ba, kawai tana yi masa kallon yaya ne. Amma ta ya za ta fito ta faɗa masa haka, gaskiya da nauyi. Ke nake saurare, ki faɗa mini abin da yake ranki. Kar ki ji nauyin hakan, kin ji ko? Yaya Mahmud, kamar yadda na faɗa maka a baya, ni karatu nake a yanzu. Ba zan iya haɗa soyayya da karatu ba. Ajiyar zuciya yayi kafin daga bisani ya ce, ni kaina ba zan so na shiga cikin karatunki ba. Abu ɗaya nake so na sani shine tabbacin soyayyata. Yanzu ni kaina fafutukar neman aiki nake. Bayan nan akwai abubuwa da yawa a gabana. Kafin ki gama karatu na sha kansu ko? Mai gadi ya buɗe masa ƙofa dab da zai fita ya tsaya tare da saukar da gilas ɗin mota ya fito mai gadi da hannu da sauri ya zo yana faɗin, ranka ya daɗe, barka da fitowa. Yawa Malam Bello. Na ce baƙon da Zara ta shigo da shi ya tafi kuwa? A'a, suna falon baƙi gaskiya. Ya ba shi amsa yana gyaɗa kanshi. Ok, na gode. Ya ciro kuɗi ya ba shi. Karɓa ya fuskarsa cike da farin ciki. Na gode sosai. Allah ya ƙara lafiya da arziki. Amin. Ya amsa tare da ficewa daga gida. Zuciyarsa na yi masa wani irin nauyi, shi kanshi ba zai iya cewa ga dalili ba. Zuba mata idanu yayi yana faɗin, ke nake saurare. To Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Kin amince kenan. Murmushi ta yi kafin ta ce, duk abin da Allah ya shi ne daidai. Mu dai baiwa Allah zaɓi. Halayya kina ɗaya daga cikin abin da ya sa kike ƙara shiga raina Zahra. Kina da tawalu'u. Ina addu'a Allah ya sa ki kasance rabona. Da na kasance namiji mai matuƙar sa a rayuwata. Na gode Yaya Mahmud. Riƙe godiyar bana so. Duba agogon da yake mana a hannun shi yayi yana faɗin, ya kamata na zo na tafi. Tun kan ki ce na dame ki da surutu. Haba dai a'a. Tashi yayi tsaye ya ciro kuɗi cikin aljihu ya bata yana faɗin, gashi ko sweet kya saya. Ban samu na saya miki komai ba. Saurin yin baya ta yi tana gyaɗa kanta. A aka bar shi, na gode wallahi. Kin san Allah sai kin karɓa. Idan kuma so kike raina ya ɓaci to shikenan. Ganin ya ɓata rai ya sa ta sa hannu biyu ta karɓa. Na gode sosai. Allah ya ƙara buɗe. Amin, ya amsa da murmushi a fuskar shi. Ta raka shi bakin gate. Kakan abokin shi kaɗai ya iya dubawa ya bar asibitin. Tana kicin ta jiyo dawowar shi. Fitowa ta yi ta samu har ya shige ɗakinsa. A kwance ta same shi ya yi rubda ciki. Zama ta yi gefen shi tana shafa sumar kansa ta ce, lafiya ka dawo yanzu? Kai da ka ce sai dare za ka dawo. Rufe idanun shi ya yi kamar mai yin bacci yana faɗin, lafiya lau, za ki iya tafiya? Ina son kaɗaicewa don Allah. Fito da idanu ta yi, ikon Allah, daga tambaya sai kora.
To a sha zama lafiya. Ta bar ɗakin a zuci. Juyi ya yi ya gagara kwanciyar shi sam ya rasa me yake masa daɗi. Ɗaukar wayar shi yayi don kiran Anwar ya kuma fasa. To me ma zan ce masa? Ya rasa yarinyar da zai so sai Zahara. To a kan me? Ai wannan ne yake so ya tozarta. Saukowa ya daga kan gadon ya dinga safa da Marwa a cikin ɗakin nasa. Ya dawo ya zauna gefen gado ya riƙe kanshi da yake matuƙar sara masa. A daren ranar bai iya yin baccin kirki ba. Washe gari ƙarfe 7 ya fito ya samu Halima tana bacci. Tashin ta yi ta buɗe idanunta tana miƙa. Menene? Kin yi sallah? Eh, tun asuba. Ok, zan samu ko da ruwan shayi ne, fita nake so na yi. Tashi ta ta zauna tana saukowa da ƙafafunta ta ce, na ɗauka bayan rashin buƙatar kasancewa a kusa da kai har abincin nawa baka buƙata ai. Shi yasa ne kwanciya ta. Zama ya yi gefen ta ya riƙo hannayenta yana faɗin, ke haƙuri, ki kuma yi mini uzuri. Jiyan nan akwai abin da ke damuna shi yasa kika gani wani iri. Kuma shine zai shafe ni? Ai na ɗauka ko me zai ɓata maka rai a waje ba zai taɓa shafata ba. Ke haƙuri baby, kin ji ko? Shikenan ya wuce. Bari na ɗora ma abin kari. Duba agogon da ke manne a hannun shi yayi. Lokaci ya tafi. Zan sha dai ko da shayi ne sai na fita. To bari na ɗora ruwan. Suka fita daga ɗakin tare. Zara tana zaune a falo tana duba karatu. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Malam Abba shigo. Ta yi maganar tana kallon ƙofa. Durƙusawa ya daga gefen kujera da take bakin ƙofa. Barka da hutawa. Yauwa barka, ya aiki? Alhamdulillah. Dama wajen Khadija na zo. Miƙewa ta yi tsaye tana faɗin. Tana ɗaki, bari na kira ma ita. Ko rufe baki bata ƙara sai ba Khadija ta sauko tana hararsa ta zauna akan kujera, a ranta ɓaci ta ce, uwar me kuma ka zo ka yi mini? Ke haƙuri wala dalla can ba na son jin komai. Me za ka faɗa mini? Tsabar iskanci da neman tozarci. Ni za ka bari a makaranta ina jiran ka? Na kira wayarka ka ƙi ɗagawa sai a daidaita na shigo? Ki yi haƙuri ranki ya daɗe. Wallahi motar ce ta tsaya mini a hanya sai da na kira bakaniki. Wayata kuma a gida na barta ta yi caji. Bayan an gyara na je makarantar na tarar kin dawo. Dalla can ɓace min da gani. Kuma wallahi ka kuskura ka sake mini irin haka, ranka sai ya fi na ɓaci. Tashi ya jiki a sayan ya fice. Zahara da kanta yake kan littafi sai dai hankalinta duk yana kan Khadija. Duk sai ta ji babu daɗi, wulaƙanta ɗan adam baya da amfani. Kamar ta yi mata magana sai kuma ta ja baki ta yi shiru gudun kar faɗan ya dawo kanta. Tashi Khadija ta yi a zuciya ta haura sama ɗakin momi ta shiga tana faɗin, gaskiya momi ki wa yaya magana ya bar na dinga jan motata kawai dan sau ɗaya na bugi wani kuma bisa kuskure sai ya hana ni tuƙi. Momi ta ajiye wayar hannunta tana faɗin, me kuma ya faru? Ɗazu fa na faɗa miki wulaƙancin da direba ya mini. Shikenan haka zan zauna yana mini yadda ya ga dama? Janyo ta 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 zaunar da ita kusa da ita cikin lallashi ta ce, in dai wannan ne an wuce matsala. Daga yanzu na janye dokar, zan masa magana. Amma ke ma kuma ki dinga kula wajen tuƙi. Dan idan kika ƙara ba Hafiz ba har wajen Alhaji ba za a kwashe da daɗi ba. Rungume momi tai tana faɗin, yauwa my mommy, na ji daɗi sosai. Anwar na rufe ƙofar ɗakin shi Hafiz ya shigo. Ha, mutumina daga ina haka? Asibiti na fito, ina ta kiran wayarka baka ɗagawa. Na biya ta ofis ɗinka baka nan. Na manta wayar ne a gida. Shine dalilin ma da yasa ana azahar na dawo gida ɗauka. Fitar nan ma da kaga zan yi, zan biya ta wajenka ne, sannan na koma ofis. Ya yi maganar yana buɗe ƙofar. Bayan sun zauna ya zuba mishi idanu cikin nazari. Me ya faru Hafiz? Na ga kamar kana cikin damuwa. Ba komai. Yanayi ne kawai. Yauwa, wai wacce yarinya ce ranar nan kake faɗa mini ka tsayar? Murmushi Anwar ya kafin daga bisani ya ce, ba ka ce ba ka so ka sani ba, har fushin ya ƙare kina. Kai fa Anwar wani lokacin ɗan rainin wayo ne. To na ji, faɗa mini wace ce don Allah. Au, dama tambayar da kake so ka yi mini kenan, shi yasa kake nema na ruwa a jallo. Lumshe idanunsa Hafiz sai ransa ya soma ɓaci. Sam baya son wannan jan da Anwar yake yi masa. Amsa yake so Don tabbatar da zargin shi gaskiya ne ko akasin haka. Dafa kafaɗar shi Anwar yayi yana faɗin, ka kwantar da hankalinka. Kai ai ka san dole zan faɗa maka. Bare kuma kai ne jagaba a tafiyar. Zuciyarsa ce ta ba da dum. Ni ne jagaba a tafiyar kamar ya? Fahimtar da ni don Allah. Sannan da gaske ne koyaushe kana tare da Zahara? Shiru Anwar yayi yana mai zuba masa idanu. Malam, ba kallo na ce kai ba. Amsar tambaya ta nake buƙata. Cikin gyaɗa kai Anwar ya ce, haka ne gaskiyar zance. Ban yi niyyar faɗa maka komai ba a ɗan wannan lokacin. Amma tun da har an fara kawo maka zancen, gara ka ji komai a bakina. Shiru yayi. Hafiz ji yake kamar zuciyar shi za ta fashe saboda baƙin ciki da takaici. Yanayin fuskarsa ya sauya sosai. Fuskar shi ta bayyana abin da yake zuciyar shi. Ni da Zara muna son juna. Na san za ka yi farin ciki, ko ba komai, na san za ka fi kowa farin ciki da son wannan haɗin. Miƙewa tsaye Hafiz yayi ba tare da ya iya cewa komai ba, ya kama hanyar fita. Anwar ya biyo bayan shi da mamaki a fuskar shi ya ce, ina kuma za ka tafi muna magana? Me kake so na faɗa maka? Da kana so na ce wani abu, da tun kan ka yi magana da ita ka fara yi da ni. Murmushi Anwar yana faɗin, shikenan, na yi kuskure babban yaya, a yi haƙuri, ba za a sake ba. Anwar, shin ka manta wace ce Zahara a wajena da har ka bari zuciyarka ta faɗa soyayyarta? Zahara ƙanwarka ce. Wannan ne ya bani ƙwarin gwiwar ƙarfafa soyayyarta a zuciyata. Ko ba komai, na san zumuncinmu ai zai ƙara ƙarfi. Wani irin huce Hafiz yayi tare da furzarwa da ƙarfi. Ƙwarai da gaske, ƙanwata ce. Bayan wannan kuma ita waccan alaƙar ka manta da ita ne? Alaƙa kuma, wacce alaƙar? A sani na dai babu wata alaƙa bayan ta zumunci a tsakaninku da ita. Ka dai sake tunawa. Me zan tuna kuwa? Ai ban manta komai ba. An baka Zahara ka ce baka santa. Ka auri zaɓin ranka. Sannan a sanda nake baka shawara da ka aure ta, me kace da ni? Cewa kai ka bar min na je na aure ta. Wannan ne ya ƙara ƙarfafa mini gwiwa har muka fara soyayya da ita. Ficewa ya a zuciye ba tare da ya iya cewa da shi komai ba. Anwar ya koma ya zauna yana mamakin dalilin fushin Hafiz. Kai da ka ce ba ka son ta, menene abin damuwa don wani ya so ta? Kwana biyu duk ya rasa me yake masa daɗi a rayuwar nan, baccin kirki wannan ya gagare shi. Idan ma ofis ya je, aikin neman gagararsa yake. Ciwon kai mai tsanani ya sa shi a gaba, hakan ya sa ya bar ofis ɗin. Tuƙi yake amma hankalin shi sam baya a jikin shi. Kiris ya rage ya kaɗe wani, Allah ya taimake shi ya riƙe kan motar ya gefe. Sai zagin shi ake yi, haƙuri kawai ya ba jama'a ya wuce, zuciyar shi a ƙuntace. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.